Barkanmu da warhaka ga masu sauraro ta yanar gizo da kuma waɗanda ke cikin coci a yau. Muna maraba da zuwanku zuwa wannan lokaci mai albarka na sujada. Ni ne naku Amos Joshua Margwa daga NDTV News ta sashen Hausa. Ga cikakken labarunmu na yau. Yau da yamma zumuncin ungoyi za ta kasance da misalin ƙarfe 5 na yamma. Za mu ci gaba da tattaunawa akan sabuntaka ta wurin zama kamar Kristi. Da fatan kowa zai halarta tare da gayyatar abokai. Haka kuma ranar Laraba muna tunatar da ku cewa za a ci gaba da gudanar da sujadan tsakiyar mako da misalin ƙarfe 5 na yamma. Kada ku bari a baku labari. Ikkilisiya tana sanar da jama'a game da taro na musamman mai taken Upscale 2026 Godfidence Professionals, wato taron horaswa da gina kwararrun ma'aikata bisa koyarwar Krista. Wannan taro na Professional Discipleship Conference zai gudana ne a ranar Asabar 31 ga Janairu 2026 da misalin ƙarfe 9 na safe daidai. Za a gudanar da taro ta manhajar Zoom, wato taro na yanar gizo, domin baiwa kowa damar halarta daga duk inda yake. Taken taron shine Rooted in Christ, Excellent at Work. Ma'ana, kasancewa tushenmu yana cikin Almasihu tare da nuna ƙwarewa da nagarta a wuraren aikinmu. Ana gayyatar dukkan maza da mata. Ana sanar da ikkilisiya da cewa littattafan ci gaba da girma cikin ruhaniya na shekarar 2026 sun iso. Littattafan sun haɗa da darussan Sunday School, Saduwa da Allah Kullum, Salon Rayuwar Almajiri. Don samun naku, ku tuntuɓi Pastor Alhamdu Daniel. Mun gode. Ga masu sha'awar shigan kungiyoyinmu, a nan ne jadawalin ranar haɗuwa. Kada ka bar sujada ta Lahadi kawai, ka haɗu da wata ƙungiya domin gina kanka da sabunta dangantakarka da Allah. Bayan sujada, za ka iya samun wakilan kungiyoyi domin cikakken bayani. Kada ku manta da kasancewa tare da mu ta dandalin sada zumunta NDBC VI Hausa a YouTube, Facebook, Instagram da TikTok. Ku danna subscribe, like, share da comment domin ƙarfafa bisharar Kristi. 2026 shekarar mu ce ta tabbaci ga Allah, bayyana shaidar Allahntaka. Furcinmu, ni na Allah ne, ɗan sarauta, fansashe kuma abin kaunarsa. Alherinsa yana ƙarfafa ni in rayu da jaruntaka. Ina dogaro da tabbaci ga Allah. Jama'ar Almasihu, da haka ne muka kawo ƙarshen labarinmu na yau. Mu ci gaba da sujada cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Na gode.